Ku miƙo mini silke, sai na ga ɗan Atika kawai gashi a miƙe, ya hau doki har da kwalkwalinsa yana ɗauke, tutar Annabi ya riƙe shi bai yaƙin ba. Makaho ya yi wa Annabi yaƙi don ƙauna, ashe lalle mai ido ko ba zai zauna ba.
Yadda muke bayani, wannan fili yana da buƙatar idan mun tashi mu dinga yin abubuwan da zai dinga wajahar da sha'irai da sauran masu sauraron sha'irai, abubuwa waɗanda za su zame mana masu amfani tsakanin mu masu kwatanta kasida da masu yin kasida, don akwai masu kwatantawa, mu masu kwatantawa gashi kuma wannan satin ana ta ɗebo mana malamai a cikin harkar.
Mm. Na'am. Na'am.
Ya kamata wani satin dai a ɗan sarara mana. Sharu kwaso masu zafi kake ta yi a cikin harkar, duk wanda ka ɗauko sai a gaba dama ne.
Eh.
To amma dai alhamdulillah, abin da ya sa muke jin daɗi da zuwan irin waɗannan, kamar yadda nake faɗa kullum, abin da za su zo su faɗa shi zai amfanar da mu, ya amfanar da waɗanda suke sauraron mu.
Eh. Na'am. Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Malam Autan Sidi, wato ɗan abin da muke yi a nan, muna ɗan tuntuɓa akan abubuwan da suke na harkar ƙasida, wanda zai zama masu ji suna ƙaruwa.
Mm. Mm. Mm.
Kuma kamar yadda muke faɗa kullum, gurin nan namu makaranta ce.
Mm. Mm.
Idan muka zo, watakila a cikin abin da za mu ji daga bakin malamin sai mu ji abubuwan da ba mu sani ba, ko mun sani mun manta, babu wanda ba zai iya faruwa ba.
Mm. Mm.
Abin da kuma muka samu ga baki ɗaya mu wanda ya zama ya wuce mu, to kuma tsakanin mu sai mu je mu sami inda za mu samu mu tambaya.
Mm. Haka.
Dan Sharu ya ce, tunan nace guri kamar makaranta, Sharu ya ce ai ya mai da gurin makaranta.
Gaskiya ne.
To dan abin da za mu tashi akai yau akan abin da idan ganci harka ta kasida.
Na'am.
Duk da Sharu ya shammacin, amma ban san me isa ba, na ga yadda ka saba yau kowa kakan ce mutum ya dan ba da tarihin sannan ka dora.
Eh. A za a yi abin da ya sa, ka san akwai wani abu guda ɗaya ne.
To na'am,
Wato na farko, wancan satin ni ma na ɗan taɓa tambayar tarihi da wane ne, kai ma kuma sai in baka dama.
na'am,
Ai kada in cinye ma ɗan lokaci.
eh eh, a'a, ai tambayar tarihi ai naka ne, ni in ka turo mun ai umarni ne kawai nake bi.
Yawwa.
Ni kana turo ni shiga zan, in zaka tambayi tarihi ka tambaya, in kuma in ci gaba ni zan ci gaba da abin da nake yi.
Na'am. Eh, ci gaba, ai za mu zo gurin, ai mai sauraro ma zai iya tambaya.
To alhamdulillah, to alhamdulillah. To Malam Auta Sidi, a abubuwan da muke dan tattaunawa a yau, nukuda kuma da ta zo mana a cikin kasidu da muke yi, kamar yadda duk a baya mun tattauna da sauran sha'irai yan uwa irin yadda harkokin kasidu suke.
Na'am. Mm.
Kasida tana da kai, tana da wuya, tana da ƙirji. Nan Sharu ita karanta mun abubuwan, abun gwanin daɗi.
Mm.
To alhamdulillah, malamanmu kuma suka zo aka yi ta zuba, aka yi bayanai.
Ka ji fa.
To alhamdulillah, daga wannan abu wani abu da nake tambaya don mu ƙaru tare da masu sauraro gabaki ɗaya.
Eh. Mm.
Akwai wani abu wanda shari'a ta ajiye akan waƙa, wani sharaɗi wanda ake da buƙatar mawaƙi ya zama kansa?
Mm.
Mawaƙi akwai wani sharaɗi ne wanda aka ajiye shi a ƙa'ida a musulunci wanda ya kamata mawaƙi ya zama mai kaza mai kaza mai kaza don mu ƙaru, ko kawai idan mutum ya ra'ayi ne ya yana da basirarsa zai kasida sai ya abasa?
Mm. Na'am.
Gaskiya ne.
Eh,
Na'am.
Akramakallah.
Mm.
na'am,
Alhamdulillah.
Mm.
masha Allah,
Akramakallah, na ji daɗin wannan tambaya taka
Mm.
masha Allah,
kake magana, tunda alhamdulillahi muna a ɓangaren ƙasida na yabon Annabi sallama,
sallallahu alaihi wasallam, na'am,
Mm.
wanda kuma kawai daga jin an ce yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ji ka san ba zai zama wato abu wanda yake kara zuba ba sasakai.
Mm. Mm.
Gaskiya ne,
Dole duk abin da aka ce ya danganci Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ana neman shi tsarki a cikinsa. Shine farko.
na'am,
Domin kuwa ba kowa ba ne yake sakamako a bisa abin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Ubangiji subhanahu wataala.
Mm.
gaskiya ne,
Shi kuma Ubangiji subhanahu wataala yana faɗa mana cewa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyiban.
sallallahu alaihi wasallam, na'am,
Mm.
gaskiya ne,
Baya karɓa shi Ubangiji subhanahu wataala tsarkakakke ne, kuma baya karɓa aiki sai mai tsarki. To kaga daga jin wannan matashiya zaka san cewa lallai akwai dokoki da kuma iyakoki waɗanda mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma mai shirin son yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamata ya tsaya daidai wannan wajen, kada ya tsallaka su.
Na'am.
Domin kuwa idan ya tsaya a wannan sai ya zamanto an samu garaɓasosi sun shigo cikin wannan iyaka da aka kiyaye a ɓangaren abin da ya danganci shi'iri ko kuma yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Na'am.
sallallahu alaihi wasallam,
wasallama.
Mm.
Shine a farko kafin na shiga, akwai garaɓasar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana cewa a cikin yabansa,
na'am,
Mm.
man maddahani walau bi baitaini hallatu shafa'ati.
Allah
In ji fiyen halitta sallallahu alaihi wasallama,
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
sallallahu alaihi wasallam,
ice wanda iya beni daidai da baiti biyu to ceto na ya halatta a gare shi.
Allahu akbar,
Sallallahu alaihi wasallam.
To tunda ka ji an kawo maka wannan, kai ka san cewa abu ne wanda yake mai muhimmanci.
Mm.
Ashe ba kowanne ba ne karɓaɓɓe.
Mm.
Ba kowanne ba ne kawai kai za a yarda da shi.
Na'am.
Dole sai wanda bai a tsallake iyaka ba, sai wanda ya zama to an yi shi a bisa ikhlasi, sai wanda an yi shi a bisa tsarkakakkiyar niyya.
Na'am.
Sannan sai ya shigo cikin wannan abayatan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana.
Na'am.
Wannan iyakoki kuma ko su ne tun magabatan mu za mu ji mawaka kamar yadda malam yake magana, mu masu koyo ne masu tasowa, muna koyon yabon ne ya za a yi. To amma a duk lokacin da kake zuwa makaranta kana halartar karatu, to za ka ji ana gaya maka waya kifa inda amrihi din za a dinga gaya maka iya nan ne, iya nan ne, iya nan ne, nan ya kamata ka tsaya kada ka tsallaka can. Don haka yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da magabata suke ci gaya mana cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama kakan iya danganta masa komai na girma.
Mm.
Wansub ila zatihi ma shi ita min sharafin, wansub ila qadarihi ma shi ita min izami.
Mm. Gaskiya ne.
In ji Imamu na Busiri kenan.
Lallai lallai.
Na'am.
Ice ka danganta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ka so na ɗaukaka, ka danganta wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama abin da ka so na girma a yabon fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama.
Mm.
Na'am.
Sai ya ce maka amma da atuhun nasara fi nabiyihimu wa kun bi ma shi ita madahan fihi, ya ce wa hatakimi.
Madahan fihi. Mm.
Yace to ku kiyaye.
Mm.
To fa.
To kaga ashe ko a iya wannan malamin kadai, iya abin da ya dora muka tsaya muka kiyaye wannan ta isa mu tsaya kake ban fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da yake gaya mana cewa ku tsaya ina katarshe ku ga faɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin abin da nasara, bi ma'ana al'ummarsa, al'umma Annabi Isa suka faɗa masa. Shine suka ce da shi Allah, ko su ce da shi dan Allah, ko kuma mahaifiyarsa Allah ce,
Mm.
ko ku shi dan Allah ne. Yace kar ku ga fiye halitta sallallahu alaihi haka, amma ku danganta masa duk abin da kuka sani na girma da daraja. Allah subhanahu wata'ala dama kan mai batin ya yabe shi
Mm.
Allahu akbar.
ta kowace fuska, ka bincika ta kowace fuska, wanda kawai in ka tsaya iya nan, in ka tsaya wa innaka la ala khuluqin azim ta ishe ka,
Gaskiya ne.
Na'am.
ko baka ƙara komai ba a irin yabon da Allah yake fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallah. Gaskiya gaskiya.
To da haka dole mai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kiyaye wannan sharadi da aka gindaya masa. Kada ka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ne, kada ka ce da shi dan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, domin kun ka ce da shi Allah ne, to waye gatan nashi?
Mm.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Ka ce ba shi da gata kenan.
Mm.
Mm.
In ka ce da shi kuma dan Allah ne fa, wa iyazu billahi, to ai Allah ai da yakan saba ha masa hukunci.
Mm.
Shi kuma tsakanin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama ganne shar ne tsakanin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wani abu da za a ce an samu wai misunderstanding.
Mm.
Me yasa? A saboda shi wakilin Allah ne. Man ma yandiku anil hawa ne in huwa illa wahayyuha. Hasili saboda tsabar yarda da so da aminci, ice abin da ma fa ka faɗa ya Rasulullahi ni ne nan na faɗa.
Mm.
Saboda haka a bisa wannan ne ya kamata duk mai yabon Annabi sallama ya tsaya ya kiyaye wannan iyakoki da kakka faɗa cikin wannan hurumin.
Mm.
Idan ka faɗa cikin wannan hurumin, to fa an shiga cikin wancan layin da ba a so, ko mutum ya yi ridda.
Mm. Ya salam.
Subhanallah.
Wa iyazu billahi, Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah datar da mu.
Amin.
Amin. To, Malam kaji.
Mm. To kaga malam, alhamdulillah, kaga kamar yadda aka faɗa.
Mm.
Kaga gashi malam a cikin baituka kawai sai ya kawo mana, ya ce ka tsaya a iyaka da aka yi maka, ga iya abin da za ka yi, ga wanda aka ce karkai.
Mm. Mm. Mm.
Amma kaga a baituka kawai na Shehu Busiri sai gashi ga abin da ya ce duk abin da za ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na girma, gaya masa ikaza ikaza, saboda me?
Mm.
Duk dai abin da zaka yi ba za ka yi faɗi abin da Allah ya gaya masa ba, iya wannan ayar da aka faɗa.
Mm. Gaskiya ne.
To da kuma aka gama, yana zuwa kuma a gaba sai Shehu Busiri kuma faɗa, amma fa da amad da atuhun nasara fi nabi, duk abin da zaka faɗa ɗin nan sai aka ce to amma fa ka ƙyale abin da nasara suka gaya wa annabin su, kai kar ka faɗi irin wannan cewa ko Allah ne ko dan Allah.
Mm. Mm. Mm.
Kaga a baiti biyu gashi wata karama yanzu ya karanta mana, ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a baiti biyu wanda iya bene da baiti biyu ceto na ya tabbata a gare shi, ya halatta a gare shi.
Mm. Mm. Mm.
To kuma sai gashi sai kuma ya ɗauko mana a baiti biyun shi kuma Shehu Busirin ya kawo abin da ake so kai, ya kuma togace ka gabaran abin da baka so.
Mm.
Can kuma mun koma dama duk abin da suke yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fi kowa sanin Allah, kamar yadda malam ya gaya mana yanzu.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
To kaga duk abin da manzon Allah ya faɗa na hadisai dama dai alƙur'anin ne.
Mm.
Duk abin da manzon Allah, Ubangiji shine shari'u, manzon Allah ma shari'u ne. Dan yanzu idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye ya ce sharu kakkai sallar la'asar yau, baka isa ka yi ta ba, in ka yi ta kuma ka yi laifi.
Mm.
Banda shi kuma ba mai wannan, shi shi kadai ne.
Babu.
In kuma ya ce Sharu dan aljanna ne kai, dama kuma dan aljanna ne in Allah ya yana cewa Sharu dan aljanna ne, to fa ta tabbata an riga an yi stamp duk gaba ki da insha Allah ta'ala.
Allah ya Sallallahu alaihi wasallam. Duk gaba ɗaya mu. Duk gaba ɗaya mu ma. Eh. Na.
To kaga duk zaka ga ayoyi ne gashi can kuma Ubangiji Alqur'ani yana gaya mana wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. To ka san mutane sun ta amfani da wannan ayar dan su halakar da mawaka.
Mm. Na.
Sahabbai suka rantuma da gudu suka ce ya Rasulullahi, mun zo muna yabanka, a yaban nan kana son abin da muke a cikin yabo, ga kuma abin da muka ji Ubangiji ya saukar. Su wayannan mawaka an ce ba wanda yake bin su sai batattu, su ne suke bin mawaka.
Mm.
Ana faɗa sai Ubangiji ya kuma saukar da aya.
Mm.
Yana saukar da aya sai ya ce alamtara annahum fi kulli wadin yahimuna, haƙi zuwa inda Ubangiji madaukakin sarki yake faɗa yake cewa illal ladzina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha kathiran.
Zero.
Wanda dama shine abin da su mai ashafa suke faɗa, sharaɗin mutumin da zai zama mai yin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, to a ganka kullum yanda zaka dinga yawan ambaton Ubangiji ya fi yabo yawa, yawan gaskiyarka ya fi waƙoƙinka yawa, yawan la ilaha illallah ya fi duk abin da zaka yi na alhairi, to sai ya fi waƙoƙinka yawa sannan ka tabbata. Saboda me? Saboda wannan illal ladzina amanu wa amilu salihati wa zakarullaha kathiran, sai ka zama haka.
Mm. To.
Shi isa shehunan duk suka saka.
Mm.
In ba kadire kake zaka tafi ka je gidan zikirin juma'a, in ba tijjanin kake zaka je gidan zikirin juma'a. Sannan kuma duk sanda kaga mutum da sharbi ɗin nan, da ka la ilaha illallah sai istighfari.
Ba a kiran kowa?
Shine abin da ake ba to za a kira?
To, ai tambaya ne ai to.
To wanda zaka to zai ji ka
Kai salatin annabi.
ai salati ne istighfari sai hailala, shikenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Abu uku.
Manzon Allah ya faɗa hailala duk mai yawan yawaita hailala, hailala tana wanke zuciya kamar yadda in ka ɗauko ƙarfe wanda i tsatsa, in ka sa toka ko yashi da lemon tsami ka gurje shi zai dawo yana haske.
Mm. Mm. Mm.
Haka la ilaha illallah take wa zuciya.
Mm.
Mai yawan istighfari ba zai zauna da zunubi ba.
Mm.
Duk zunubin da ka ɗiba matuƙa kana istighfari Allah ina wanke shi. Salatin annabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dama ya ce ma ranar alkiyama akwai wa'anda suna tasowa idan annabi ya gansu zai faɗa cewar wa'annan mutane na ne, na san su.
Mm. Mm.
Ya Rasulullahi ka san su? Na san su. Ya Rasulullahi ta ka gane su? Goshin su kawai annabi ya faɗa zai gani. Duk wanda yake yawaita masa salati yana tasowa Allah zai sa masa kamar ladanin na sallah akan goshin sa. Annabi ya ce yana gani ya san me yawaita masa salati ne. Duk sai ya kira mu mu ruguntsuma mu tafi.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Ina jin a ranar ne Sharu zai yi kasidarsa, duk da wancan satin ma ya taɓa.
To wannan satin ma wannan sa baiti ɗaya na ƙarasa, zan ƙarasa bi kafin mu dawo ga shi malamin.
Eh. Na.
Bari mu je kasidarsa ta gaba, mu ji farkon kasattattu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Faɗar annabi daɗi, kiran annabi daɗi. Faɗar annabi daɗi, kiran annabi daɗi. Da sunan ka na fara baitukan ya albari, ina roƙo ne ka ƙara buɗan wani sirri, in dufa biya gurin sanurul anwari, in wake gwanin namu.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dama yanzu ya game mana bayani. Ba za a yi wa annabi kishiya ba, sai kuma gashi muka ce ga wacce za ta saka mana sai ta faɗo kan wannan.
Lallai lallai.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Ga waɗanda suka riski wannan shiri na dausayin yabon annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shiri ne da ke zuwa muku daga wannan tasha tamu ta Vision FM kan mita 92.5 zangon FM da ke nan garin Kano, wanda muka saba karɓar sha'irai daga ko'ina cikin faɗin Kano, ƙasa da duniya baki ɗaya. A tare da ni, kamar yadda aka ji tun farko, muna tare da Busiri Abdullahi Sagagi da kuma babban bakonmu kuma malaminmu sha'irinmu na wannan sati shine Ibrahim Dan Auta na gidan CD. Ba mu karkaɗo mu ji tarihi ba, dama so ne a zo irin wannan yaban tunda aka zo, kuma dama wannan gaba ce da ya kamata. Na san mai sauraro kana nan kana shirin tambaya ka ce a to shi ba mu ji tarihinsa ba. Muna sani muka yi maka haka domin me? Dan mu ja ka zuwa cikin hadara ta shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ala Ibrahim Dan Auta, gashi waƙoƙi akwai suna nan su labbaika da dai har ta goma ne ma duk an yi su kala-kala, amma na san da ni da masu sauraro za mu so mu ɗan ji tarihin ka kaɗan da kuma irin ƴar gwagwarmayar da aka yi kafin mu zo mu ji yaya aka tsara wa'yancan abubuwa. Na'am.
Gaskiya ne.
Mm.
To alhamdulillahi ahlul
Mm.
masu sauraro, da farko dai suna na Ibrahim Isa wanda aka fi sani da Autan Sidi kamar da ya gabata a baya.
Mm.
Ni mutumin jihar Gombe ne.
Mun da kai Kano to yanzu. Yawwa.
Ai na ma zama.
Yawwa, shikenan kuwa, shikenan.
Allah ƙara lafiya.
Yawwa.
Ai na zama naku.
Shikenan kuwa.
Ahlul Baiti bismillah.
Eh.
Mu dama duk inda sharifai suka can muke bibiya. Wannan sa kuka riƙe mu a kana ai gaba ɗaya muka zama mu.
To shikenan.
Gaskiya ne.
To Allah ya bar mu da annabi.
Amin.
Saboda haka an haife ni a cikin jihar Gombe ne a wata unguwa da ake cewa unguwar Idi, wanda daga bisani kuma muka tashi daga wannan unguwa muka koma wata unguwa a tsallaken rail na titin jirgin ƙasa kenan da ake ce mata unguwar Kagarawal, wanda a yanzu haka a nan iyayena suke, mahaifana suna nan wannan waje insha Allah.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Daga nan ne na dawo nan jihar Kano da zama wajen ƙanin mahaifina inda yake a unguwar mazaunar Tanko a makarantar Sheikh Malam Usman Balla.
Mm. Mm. Na'am.
A nan a wajen shi wannan ƙanin mahaifi nawa, a nan a wajen shi ne karatun Alƙur'ani mai girma, ne sauka ta allo a nan wajen.
Mm. Mm.
Daga na ɗan taɓa karatun littattafai a wannan unguwa na shiga makarantar boko, a nan na yi firamare ɗina, Mai Tasa Special Primary School.
Mm. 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 Na'am.
Daga nan kuma na tafi secondary GSS Goron Dutse.
Na'am.
Bayan na gama secondary ina to shi ne kuma na jona makaranta ta gaba wato FCE Kano.
Mm. Mm. Na'am.
A inda yanzu haka nake ci gaba da karatun NCE ɗina.
Na'am.
Insha Allah. To a yanzu haka ina tare da Maulana Asidi Sheikh Sharif Sani Jambulo, inda kuma na yi intiƙali daga wannan unguwa ta Maulana Tanko na koma unguwar Kabuga Jambulo First Gate.
Mm. Mm. Na'am.
Nan gidan Maulana Asidi Sheikh Sharif Sani Jambulo radiyallahu anhu.
Mm. Na'am.
A inda a nan ne kuma na ci gaba da karatun Alƙur'ani da kuma ragowar littattafai.
Mm.
Shine kuma wanda yake jibinta al'amurana da kuma abokanaina da 'yan uwana baki ɗaya a ɓangaren ƙasida.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan shine tarihi na a taƙaice.
To malam, duk da na ji ka faɗi can irin wa'inda suke a wayannan gidaje, ba ma mu ce gidajen ba, wa'inda suke dai kamar yadda ka jero mana a ita ƙasida akwai ƙaidi da aka ƙayyade. Shin idan an yi ƙasida, kana ganin kana ɗan gidan malamai, gidan sharifai kawai shikenan an yi ta sai a tafi aje a buga ta, ko kuwa ana ɗan tsaya ko kuma ana kai wasu malamai su duba ta? Na'am.
To alhamdulillahi, kamar dai da muka bayani a baya, shi yaban Annabi sallama ko ma dai wane ne kai, kamar yacce ake magana cewa wa fawqa kulli zu ilmin alim.
Na'am, eh. Mm. Mm. Mm.
Ba zai yiwu da kayi kasida ba kawai a fitar da ita zuwa studio a buga a watsa duniya ta ji.
Na'am.
Wannan ba a bi mataki na shari'a ba, sannan ba a bi mataki na ilimi ba.
Na'am.
A duk lokacin da kai kasida, musamman abin da ya danganci fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa, to ya kamata a ce magabatanka ko malamanka sun duba maka.
Mm. Na'am. Na'am.
Wannan ta saka duk lokacin da muka yi nashida tun lokacin marigayi Fadar Bege, Allah ji ƙarai, yana raye, a wannan lokaci shi yake fara duba mana kasida Kafin nan kuma daga bisani sai mu komar da ita wajen Asidi Sheikh Sharif Sani Jambulo, sai i duba mana wannan ƙasidar, ko kuma bayan an buga ta sai ya zo kuma yi mata ji na nutsuwa, wanda inda wani abu da ya kamata a gyara sai a gyara, daga nan kuma sai a ba mu dama sai mu sake ta al'umma su samu.
Mm. Amin. Mm. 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 Na'am.
Wanda har yanzu akan wannan tsari muke, matuƙar muka yi ƙasida to ba ta fita sai Asidi Sheikh Sharif Sani Jambulo ya san da fitar wannan ƙasida, ya kuma ba da izini a sake ta sannan a saki. Ka ji wannan matakin da muke bi.
Na'am. Na'am. To, Bushiri ka ji fa. Ka ji ashe, na'am, ashe ba wai kawai sakinta ake tattafi ba sakaka.
An yi abin da ya kamata. Haka ya kamata. Mm.
Ana mata wannan dama ya ce ƙaidi.
Eh.
Ashe ana mata ƙaidi.
Ba irin ta ka ake basharu.
To, ni ta ba kai ne malamin duba ba?
Eh. A to ai amma ai a nan ake duba ta.
A. A to ai, eh to ai a nan ɗin to ai kai ne malamin nan duba mun ai.
Ai kai ma to ai yanzu abin da isa ai kaga yadda ya faɗa yanzu kai ma in kai kafin a shigo studiyon nan sai a dinga duba.
Na'am. Mm. Eh.
Ka je ce baya tafiya studio sai an duba, amma kai sai an zo studio ma kake cewa gata.
Eh, a.
Saboda haka kamata a ce sai an duba ta a can sannan shi ma yadda ike yi sannan kai ma sai a duba ta sai a shigo cikin nan.
Eh. Na'am. To malam, a shafinmu na zumunta kana da saƙuna ratata da yawa.
Mm.
Kafin mu koma ga mu faɗi ita lambar da za a kira mu. Kana da wato masu bibiyar ka suna ganin shirin ka mutum 2,077, sannan waɗanda kuma suke kan hanya yanzu suke bi kana da 208, sannan waɗanda suke karafkiya suke maganganu akan wannan zama namu kana da mutum 44, sannan kana da mutum huɗu waɗanda suka ɗauka suka tura wa duniya, sannan akwai mutum 66 a wannan zama wanda suka fara abin da ake cewa liking kenan. To kafin mu tafi bari mu ɗan taɓa da tambayoyin mun so mu ɗan taɓa su, to amma kafin mu je ga tambayoyin bari mu sake dawowa ga shi malam. Akwai in ce kamar abu guda biyu zuwa uku. Na farko dai kaga shi dukkanin sanda aka ce ga wani sha'iri kuma ga irin yaban da yake, zaka ga al'umma hankalinsu yana karkata gare shi. Wasu zaka ji kamar yadda muke cewa masu bin kiɗa ne su ji yaya kiɗa yake kawai su bi shi, wasu kuma masu bin ma'ana ne irinmu, wasu kuma soyayya ce ta shi wannan mutumin za su ji gare shi. A cikin duka irin waƙoƙin da kai, shin kana da kamar waƙoƙi kimanin nawa a yanzu na yaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
To alhamdulillah albaiti,
Mm.
a gaskiya waƙoƙina yanzu ba zan iya kintata adadin waɗanda aka fitar ba, sai dai wala Allah na by estimating, ma'ana na ɗan kintata a kimanta, wala Allah zai kai ko 70 ko da 5 haka dai, wanda kuma wanda muke sa ran za su fita nan ba da jimawa ba insha Allah.
Mm. Mm. A kimanta. To na'am. Na'am. Nan gaba. To akwai Alkasim Isa Saji Rano. Kafin mu ba da namba waya, don ba wacce kuka sani bace za mu bayar masu sauraro, wata ce daban yanzu. Wato ya ce yana maka fatan alheri da fatan zaka koma gida lafiya. Ya ce wacce waƙa ce ko?
Mm.
Wato wane mai burinka da kake so ka cimma a gaba a yanzu? Sai barin ƙara wata sannan shi kuma wanne ya ce wai me yasa ba su ji sababbin waƙoƙinka ba, me ya faru? In ji shi kuma Nawas Abubakar Kwankwason Ciromawa. Sai kuma shi wannan sallama suka yi suka ce shin na ji daɗin gayyatar malam, kuma shi idan za a gayyace ka ina ya kamata a same ka? Haɗe su zan yi malam baka duk sai ka yi musu inna rududu, a yi musu ruwan dare ko?
Mm. Amma ba shi ya
Eh,
Eh.
fara baka wa'annan kai ya yawa a
ina amsa waɗannan kada su yawa.
A malam to ai to shikenan.
tsallake.
Haka wala na manta saboda kan sai a hankali.
To a haba malam, ai ce kan sai a hankali.
Allah ya ƙara lafiya.
Na'am malam.
To alhamdulillah, da farko mai tambaya ta farko ya ce